Labai, barka dai.
Ina jinki.
Dama ina so in shiga magargama ne.
Me yasa?
Saboda ina so in ga wancan.
Madam, nan ya yi miki kama da gidan cin abinci ne ko kaka? Inda zaki shigo ki ci ki sha ki hira da abokanan ki, dan ya miki kama da wannan wajen ne? Nan magarkama ce. Wanda ya aikata laifi shi kada yake an tayawa zuwa magarkama. Madam, ba da cin hanci laifi ne.
Ai na san laifin ne, shi yasa na miƙo.
Za a iya an taya ki fa.
A an taya nan, dan Allah. Na gode, Malam Pandit.
Awa ɗaya gare ki.
Sannu? Ina so ne na san labarinka. Ka bar labarin.
Kamar ya?
Ni ma'aikaciyar labarai ce. Rahoto ne aiki na.
Yi tambayar ki. Da abin da kike so ki tambaya, ki tambaya.
To da farko, yaya ne sunanka?
Eh to, ba zan ce ina da suna ba. Abin da na sani shine kowa yana kira na PK.
Me aikinka?
Me zaka duniyar wata?
Astronaut? Kana nufin mai aikin zuwa wata?
Mai haƙo a wata dai, ba yadda kika faɗa ɗin ba.
To shi kenan. To, a cikin duniyoyi wacce ce tafi burge ka?
Duniya ta mana.
A'a, bayan duniyar da muke ciki fa.
Eh, ƙwarai na san wannan duniyar kyakkyawa ce. Na ce duniya ta. Idan dare yayi ba, duniya tana can sama, ina ganin duniya ta. Mun ji mamaki da muka gano cewa akwai wata duniya kuma a cikinta akwai mutane, mutane masu kama da mu. Saboda haka aka turo ni nan domin na yi bincike, amma kuma da na zo nan, shine kawai sai wani ya fauce min masarrafina. Kuma in ba masarrafin, ba zan iya tura sako ga gida ba. Idan kuma ban tura sako ba, za a zo daga gida ba a ɗauke ni. Ta yaya zan iya gaya musu cewa wannan duniya mai haɗari ce, ba za mu iya rayuwa a nan ba?
Sannu, na ce ba?
Ya kai.
Buɗe min ƙofa, ina so in je gida ne.
To madam, shi wannan hukunci na waje ne ke yanke shi ba na ciki ba.
Ka gani fa ba ɓarauniya ba ce.
Ko na barawa ma aka ke faɗa.
Ina Malam Pandit, da Allah ka kira shi.
Fandi ya fita zaga unguwa.
Malam Pandit! Malam Pandit!
Eh barauniya, da fama da baki ko kuma haɗa miki masa. Kin ɗauka ni mahaukaci ne kuma zancen banza nake ba?
To in ba haka ba yaya ne? Kana so ka ce mutanen duniyar taku Hausa suke yi?
To ayin baki sani ba abin da ya faru. To mu ai sam duniyar mu ba ma da wani yare. Da tunanin mu muke magana. San ba a samu wani rudani, amma a wannan duniyar sai mutum ya faɗa abu daban, amma yana nufin abu daban. Kalma ɗaya sai ka ji ta da ma'ana huɗu. Idan mutum ya ce da kyau, yakan ba da nufin abu ya tafi yadda ake so. In aka zara ido kuma aka ce da kyau, to mutum zai ga me zai biyo baya kenan. Mace ta sa sabon kaya ta ce maka da kyau, tambaya ce wai. Idan kuma mutum ya yi abin bajinta, sai ka ji an ce ba kyau, wato ya burge kenan. Kuma an ce ba kyau, ba kyau. Sai mutum ma ya tuno wani abu, zaka ji hajja ake. Da kyau. In dai har kana so ka gane rabe-raben, dole sai ka mai da hankali yadda ya kamata kafin ya gane kowanne me yake nufi. Saboda tsabar rudanin da ke ciki, sa'o'i 6 ne ina koyo, tukunna na iya yaran.
Kana so ka ce a cikin sa'o'i 6 kaɗai ka iya gaba ɗaya yaren Hausa?
To ai kafin lokacin na kasa riƙe hannaye ne. Daga baya da ƙyar na samu wata yarinya, muka zauna tare da ita, na sankama hannayenta, shine gaba ɗaya na sauke Hausar da ta iya a cikin jikina.
Kai, kana da ƙwaƙwalwa mai dariya ne ko? Ko me sanin ka yana da iyaka? So kake ka ce hannayenka tamkar wayoyin USB ne? Wanda yake ɗaukan abu daga wannan na'urar zuwa waccan na'urar? To kuma kayanka fa? A duniyar ku kenan kuma ana sa jeans.
A. A duniyar mu ba ma sa. A duniyar mu ai mu sam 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 ba ma sa kaya. A farkon zuwa na nan, na ɗauka mutane daban-daban suke da juna.
Ba kamar mu ba a duniyar mu fatar mu duka iri ɗaya take. Na ce la, wasu fatar su sheƙi take, wasu kuma kalli fatar su baka kirin. Na ce abin mamaki. Na ce la, wasu kuma zaka ga fatar su mai launi, wasu kuma fara tas. Wasu fatar su ɗamammiya ce, wasu kuma fatar su a sassake take. Wata rana kawai sai na ga wata mota mai rawa. To a wannan lokacin ne na gane cewa yadda fata take a jikin mutanen duniyar nan haka take a jikin mutanenmu. Bambancin dai kawai shine a nan mutane suna sa wani abu domin su rufe fatarsu su yi mata kwalliya. A wannan lokacin ne na ce lallai ni ma yanzu zan saji da al'umma. Amma kuma sai na kasa gane me yasa mutane suke ta yi min dariya.
Malam daga buje buje buje.
To a wannan lokacin sai na gane cewa ashe kayan mata daban na maza ma daban. Sannan kayan da ake sawa da rana daban da wanda ake sawa da daddare. Haka zalika kayan wasa daban, kayan cin abinci daban. Wata rana a cikin kayan da na sa sai na samu wani hoto. A hankali a hankali sai na fahimci cewa lallai fa mutum yana buƙatar wannan hoto domin ya rayu a wannan duniya. Cewa in dai na bada wannan hoton zan samu.